Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya samu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah ‘yan uwa masallata, mu yi ƙoƙari mu kiyaye harshe, mu yi ƙoƙarin yi wa harshe linzami. Dukkanin abubuwa da suke faruwa ga bawa baya wuce yanke-yanken harshe. Ya gaya maka abubuwa wanda za ka ji daɗi, kuma ya gaya ma abubuwan da za ka wahala. To ina da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya dinga yi wa harshen linzami, kuma a kiyayi da mutane. A wannan lokaci yanzu yi da mutane ya zama shine babbar sana'a. Ka je nan ka ɓata wannan, ka tafi can ka ɓata wancan, ka koma nan ka ɓata wannan. Ita ce babbar sana'a yanzu a gurin wasu mutane, da ita suke cin abinci, ba su da aikin yi, daga wajen wannan sai wajen wancan. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin littafinsa mai albarka ya yi wallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk lokacin da wani ya zo maka da maganar banza cewa wane ya gaya ma kaza, wane ya ce maka kaza, kar ka yi gaggawar yadda, ka tsaya ka bincika ta hanyar da ta dace. Ba kawai ka yi fushi ba ka ce ai kaza kaza, kai kuma ka hau. Idan ba ya sa ba kuma ya ɗau wannan ya je kai gida, shi ma ya faɗa, kai ka hau shi ma ya hau. Wanda kuma ya haɗa wannan abin yana tsakiya yana kallo. To Allah ya ce duk lokacin da fasiki ya zo muku da magana, kar ku yi saurin yanke hukunci, ku tsaya ku yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Ina yi wa ƙarya ya zo ya sheƙa don ya haɗa husuma, ya haɗa gaba da ƙiyayya. Ku je ku wayi gari kuna da na sani, ku wayi gari kuna da na sani. Wani wallahi na ɗauka ce, wallahi ranka dai ban sani ba. Kana rantsuwa ina rantsuwa. Wa'lamu anna fikum rasulullahi. Allah ya ce ku waɗanda aka ce ku nisanci irin waɗannan abubuwa, ku yi sanin cewa fa kuna fa tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan harka ta fi yawa ga manyan mutane. Manyan mutanen nan ya Allah masana ne, ya Allah manyan gari ne, ya Allah saraki ne, ya Allah manyan 'yan siyasa ne. Wannan abin ya fi yawa. Kuma su irin waɗannan maci magulmata, annamimai, munafukai, kullum suna tarewa gindin manyan mutane. Tuwalamu anna fikum rasulullahi, ku yadda cewa rasulullahi shine Annabi Muhammadu, yana fa tare da ku. Kuma duk lokacin da wani ya zo ya gaya maka magana wanda magana ce ta tada hankali, babban abin da ya kamata ka yi, ka tashi kamar za ka yi gani da wani, ka aika a kirawo maka wannan mutumin. Da Allah wani a ce, ko kuma kana da waya, wani ya kana ina, ina wuri, don Allah ka zo maza, don Allah maza. Ya zo, ga wanda ya zo gulmar, Gashi ya zo. Kafin ya tashi cewa ne, eh, an ce ka ce min kaza da kaza da kaza, me nai maka? Shirin ne, wai gaya ma? Ya ce gashi. Maimaita min abin da ka gaya min. Kaga gobe in za su yi rigima sai ka ce a'a, dama shaidan nake so in kora daga gare ku, ba na so in riƙe ka, shi ma kuma ba na so in riƙe shi. Da Allah ku daina irin wannan. Kai kar ka sake zuwa min da wata magana, kai kuma ka yi haƙuri. Wanda ka ga bai fushi da yawa ba, ka sallame shi ya tafi. Shi wanda ya fara kawo mazancen, ka ƙare masa nasiha ya daina irin wannan. To manyan mutane ba su suke haɗa mutane rigima. Duk lokacin da ka je wani ɗan uwa da ɗan uwa suna rigima, akwai annamimi munafiki a tsakani. Manyan nan, gwamnoni, shugabannin ƙasa, ministoci, sanatoci, ciyamomi, duk lokacin da ka ji suna rigima, akwai munafikai, annamimai, magulmata suna nan a tsakaninsu, su suke haɗa su rigima. Duk lokacin da kaga 'ya'yan gida suna rigima, ko akan gado ko na abu, akwai munafikai. Duk lokacin da ga matan aure bayan mutuwar miji suna rigima, akwai tsantsan munafikai sun zo sun shiga tsakani. A yi haƙuri yan uwa, da Allah da annabi. Kuma duk lokacin da ake rigima tsakanin musulmi da musulmi, masallaci masallaci, kar a bar wani wanda ba musulmi bai shiga. A'a, inda hali a haɗu a masallaci, kamar yadda Alƙur'ani ya nuna, wa in ɗa'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. In an sami muminai yan uwan juna masallata suna rigima tsakaninsu, kadda a bari wani ya shiga in fajiri ne. Yanzu ku tsaya ku shiru ku ga farkon abin da ya kawo rigima a Kano. Kowa wani duk mutumin Kano ya san ƙaunar Ganduje da Kwankwaso, ya san yadda suka yi mulki tare, suka zauna tare, suka raba tare da su da iyalansu da sirikai da 'yan uwa da masoya da abokan arziki. Amma ko mugun nufi daga wasu mutane ko daga shaidan da zuciya, kun ga yadda suka zama. A nan na fara cewa in Allah yadda sai na yi musu sulhu, in Allah ya haɗa mu a Makka ni da su. Allah bai kadara za mu haɗu ba. Kuma na yi ta ƙoƙari tsakanin malamai. To malaman wasu daga ciki na Allah, wasu daga ciki 'yan buƙata, wasu daga ciki matsorata, ba za su iya haɗa su ba, don mutum ɗaya ba zai iya haɗa waɗannan bayin Allah ba. Amma yadda Allah yi mana baiwa a Kano, yadda Allah yi mana baiwa a Kano, yadda Allah ya mana baiwa a Kano, Allah ya ji kan Abubakar Rimi, irin su Rimi, irin su ɗan masanin Kano Maitama Sule, Allah ji kansu. Ka haɗa su da su Kabiru Gaya, su Malam Ibrahim Shekarau, su Madugu uban tafiya, Kwankwaso, su Abdullahi Abu Ganduje, da su wane ne kuma? Eh? To waɗannan sun yi gwamna a Kano. Kaga waɗannan da a haɗe suke, waje guda suke, sun mai da hankalinsu a kan Kano, babu fitina a tsakaninsu, wannan ya shiga, wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan ya fita. Ai Kano sai wane Lagos, saboda kowa yana da ƙwaƙwalwa. To kullum munafiki hatsarinsa ya fi wutar fetur. Wallahi munafiki hatsarinsa ya fi kyansa, ya fi kyansa. Kuna kallon tukunyar gas in ta kama wuta, wallahi hatsarin munafiki in ya dasa, wallahi ya fi wutar gas. Kullum addinin Musulunci so yake yi a zauna lafiya.
Yanzu su inda sun haɗu waɗannan, ai akwai wanda ya fara gwamna a cikinsu ko? To shine gaba, wanda ya bi shi na baya shine a baya, wanda ya bi shi shine kaza, wanda ya bi shi shine kaza, wanda ya bi shi shine kaza. Haka suke girmama junansu. To wannan dare za mu yi addu'a waɗannan shugabanninmu na Kano, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo sababin haɗuwarsu waje guda. Ba ku ce amin ba? Amin. Allah ya kawo sababin haɗuwarsu waje guda, domin ba wai Kano za su yi wa ba, a'a, har ƙasa gaba ɗaya. Kowa yana da matsayin da Allah ya bashi. Abin da ya sa nake muku wannan, dukkanin waɗannan da lissafa 'yan wannan makaranta ne. Kuma ban gaya muka na soja ba, akwai Abdullahi Wasai, na yi mar ciyaman ɗin alhazai. Akwai Kabiru Gaya, ɗaya mar ciyaman ɗin alhazai. Akwai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na yi masa delegate na aikin haji. Akwai Ganduje, ya halarci makarantar mahaifiyata. Akwai wane ne? Abdullahi Wasai ba, Abdullahi Wasai ba, waye ɗayan? Ibrahim Shekarau. Na yi alfahari da shi, na shiga delegate nasa, ya bani sha'awa da na je musabakar Alkur'ani Makka da 'yan takara 'yan musabaka, a arzikinsa Allah cikin ikonsa na shiga cikin Ka'aba, ana budewa na samu na shiga. Akwai Indatsu Umaru na shi yayi wa kuma mahaifiyata sallah. Kaga ba zan manta ta ba, ba zan manta shi ba. Balibara Shekarau ba zan manta shi ba. Kuma buɗe makarantar mahaifina da Ganduje da Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau duk da su aka yi. Me zan ce mar? Akwai Habiba Kanar Habibu Shu'aibu, akwai Adamu Mu'azu, gwamnan Bauchi, banda shi Habibu Shu'aibu, gwamnan Niger da Plateau. Akwai su da yawa. Akwai Abdulmumin Aminu, gwamnan Borno. Akwai Ndatsu Umaru, wanda ya yi na Kwara kuma ya zo yi na Kano. Dukkaninsu waɗannan 'yan nan wajen ne, duk 'yan nan wajen ne. Don me ba zan musu fatan alheri ba? Duk lokacin da mutane suke rigima a junansu, malaman addini ya kamata su tashi, ba mutum ɗaya je ya zare ba, cikin ki ɗaya abin da kake ya ka kafa kowa gaskiya, kuma wancan ya kira kuma ka je ka ce ya fi kowa gaskiya. Akwai danja, akwai danja. To wannan makaranta a nan kanta shekara ta yau 37, muna neman takwas, banda yawon da na yi na duniya wanda na haɗa shekara 50 da wani abu. To bai kamata mu zama yan shata ba. Waɗannan bayan Allah, mu tare mu musu addu'a ta alkhairi, mu yi addu'a Allah ai wa in da'ifatani min al-mu'minina iqtatalu, Allah ya ce fa aslihu bainahuma. In mu'minai masallata suka haɗu suna rigima, domin siyasar yanzu tana nema ta zama kamar gaba, ba ma nishaɗi ba. Siyasar da nishaɗi ce da sha'awa, to ta yanzu akwai gaba. Mutum shiga radiyo bai kai ya kawo ba, ina kunduma ma mahaifinka zagi, ko uwarka ko kakanka, ko yana gaya maka maganar da ya kamata a kai shi kotu a yi mara hukuncin addini, ko ba abin da za a yi. To da Allah jama'a, wannan goma ta ƙarshe ku yi haƙuri da duk abin da zan dinga faɗi. Ina da masoya gaskiya sama ga baki ɗaya, banda ma Janar Buhari, shugaban 'yan sanda, ina alfahari da shi. Na sojan ruwa ɗan nan ne na Kano, na sama ina alfahari da su. Ina alfahari da immigration, custom, duk ina alfahari da su, duk ana tare da su. Prison, duk muna alfahari da su. Yan uwa musulmi, NDLEA wajen Janar Marwa, abin nan DSS wajen Bici, dama ɗan local government ɗina ne, ƙauyen mu guda, a NIA Sardaunan Katsina, duk gasu nan. Mu tsaya mu bi su da addu'o'i na alkhairi. Ministoci ga su nan, duk muna da su. Na Abuja dama Bello ɗana ne. Duk ga su nan muna da su. Yan uwa musulmi, mu bi su da addu'o'i na alkhairi. Yadda Allah ya ba mu su, kar mai fatan mugun abu ya same su. Su kuma su waiwayi baya, su kalli gaba, su duba dama, su duba hagun, su duba masoya da 'yan uwa da abokan arziki.
Duk kujerar da ka gani sai da wani ya hau ya sauka sannan ka hau. To mi musu addu'a da fatan alkhairi saboda albarkar waɗannan kwanaki na ƙarshe. Allah ya ji kan Sarki Ado, Allah ya gafarta masa, Allah ke rahama kabarinsa da matarsa mahaifiyar Sarkin Bichi da Sarkin Kano. Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara, Allah ya sada ta da rahama don albarka manzo Allah. Mai martaba Halifar Tijaniya Sarki Sunusi, Allah ya yi mana baiwa, Allah ya mana baiwa. Tijaniya ta ƙara samun gata, Tijaniya ta ƙara samun tagomashi, Tijaniya ta ƙara samun wata daraja mai girma da ɗaukaka, kasancewar Khalifa Sarki Sunusi Allah ya ba shi jagorancin ɗariƙar Tijaniya. Sai dai ya baka, ba ya bara a wajenka ba, haka ne? Sai dai ya baka, kuma ba zai ja karatu ya bi son zuciyarka ba, ba kuma zai nuna maka wannan ba daidai nake karantawa ba. In bokon ne an yi, in mulkin ne an yi, in larabcin ne an yi, in mutuncin ne an yi, in kuɗin ne ma ana yi. Kaga Halifa Sunusi da Allah ya ba shi jagorancin Tijaniya, ya samu haɗin kan Sharif Ibrahim Sale, shi ma ɗansa ya rasu kwanan nan, Allah ya ji kansa ya mar gafara don albarka Annabi Muhammadu. To waɗannan bayin Allah irin su Ƙariballah, Maulana Sheikh Nasiru Kabara, gidan Makwarari, Tudun Nufawa, Zangon Bare Bari, Sanka, Malladan, Baƙin Ruwa, Makwarari, Tudun Nufawa, gidan Mai Hula, gidan Kafinga, duk ga su nan gidaje masu albarka a Tamma, Malam Haido, Malam Muntaka, Malam Dan Tsoho, su Malam Kere, su Malam Musa Zaki, su Malam Haido, su Malam Gudaji Kazaure, duk ga su nan. Zangon Bare Bari, gidan Malam Tijan Dan Usmanu. Allah ya mana baiwa a wannan gari. Wallahi jama'a, kada mu bari wani abu ya taba mana gari. Wanda duk Allah ya sa ya ga a unguwarsu, a layinsu, a koɗin da ba sa jituwa, ya yi ƙoƙari daidai gwargwado da sunan Allah. Babu inda za ka yi ƙarya, ƙaryar ta zama lada, ƙaryar ta zama lada irin ka yi sulhu tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa. A nan za ka yi ƙarya, wannan ƙaryar Allah ya rubuta maka ladan, ba ladan ƙarya ba. To muna ta addu'a. Kwanan nan 'yan sanda shugabansu ya yi ƙarin girma ga waɗansu, Allah ya sa girman da aka ƙara masu ya zama alkhairi da albarka. Shugaban ƙasa ya tafi Saudiya, neman addu'a, ana cewa ita ce a ziyararsa ta ƙarshe a mulkinsa. To kuma wannan wallahu alam, wa ya sani ko zai sake komawa Saudiyar, tunda akwai sauran 'yan kwanaki. Amma dai muna mar addu'a, yi addu'a wa ƙasa shi ma. Dukkanin 'yan siyasar nan manya duk suna maka yanzu, duk suna maka sun tafi. Allah ya sa abin da za su roƙa ya zama mai alkhairi, mai albarka. Allah ya kiyaye wani ya yi addu'a da za ta zama cizgunawa da cin mutuncin ɗan uwansa. Allah ya sa duk addu'ar da alhaƙen umara suka tafi za su yi wa ƙasar nan ya zama neman lafiya da zaman lafiya. Waɗannan 'yan uwa da suke ɗiban mutane a daji, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Zaɓe da za a ɗan maimaita wasu wurare, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Waɗanda ba su koma ba, Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi. Waɗanda suka hau, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya tabbatar musu da alkhairi da albarka a cikin zaɓin da aka yi. Su kuma duba Allah, su dubi talakawa, su duba Allah, su dubi talakawa. Annabi na cewa ayar munafiki guda uku: in ya yi zance ya yi ƙarya, in yi alkawari ya saba, in ya an bashi amana ci amana. To mi hattara yan uwa. Akwai matar Alhaji Aminu nan tata da Allah ya mata rasuwa, Allah ya ji kanta mata gafara. Akwai mahaifiyar Dahiru Mangal, ita ma da ta rasu kwanan nan, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Akwai matar Malam Makki, wani malamin mu ne da yake Katsina, ita ma Allah ya ji kanta don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yafe mana. To shine Allah yake cewa fa aslihu bainahuma fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra Faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, hatta tafi'a ila amrillah. Ku daure, in wani ya yi tumbe ce, wallahi ba zan yafe ba, wallahi sai na masa, a'a, a lallashe shi, ai kansa gaba ɗaya, har a tabbatar da cewa an yi nasara, an yi galaba a kansa. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Ya ku wanda kuka yi imani, ku nisanci yawan zato. Annabi ya ce, zannu bil mu'minina khairan. Ku dinga yi wa 'yan uwa muminai, ku dinga yi musu zato kyakkyawa. Yar mota ka gani ya hau, ɗan babur ne, ɗan keke ne, 'yan riga ce sabuwa ya ɗinka, a'a, me yayi? Yi mar kyakkyawan zato. Kar ka yi masa mummunan zato. Kada ku yi mummunan zato ga 'yan uwa. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Zato zunubi ne. Wala tajassasu. Allah ce ku daina binciken halin da 'yan uwa suke ciki. Ya zo ya wuce wani, wai me yake ne? Ina gani na ɗan haske kwanan nan. Wai ranka baya so. Me ya zafi? Ita ma siyasa tana nema da canza salo. Kawai zan shiga, na ga wani ya yi mota, ai kwanan nan ya shiga bai da ko anini, har ya yi sabuwar mota, gashi nan ma yana buge gidansu na gado, ina ginawa, ni ma dai bari in je in shiga, ni ma in fanta ma. A'a, shiga da niyyar ka kyautata. Shi ɗan siyasar abin da muke masa fata, ka shiga da niyya guda uku. Kyakkyawar niyya. Niyya ta farko, kyakkyawar niyya. Niyya ta biyu, kyakkyawan niyyar aiki ga ƙasa, ka kyautata ma waɗanda suka zaɓe ka. Akwai babbar niyya, addinin Musulunci. In wani zai taɓa Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah, ka tsaya ka kare. Domin yanzu da yawa wanda suke shiga siyasa, wani ma bai shiga da niyyar kare Musulunci, sai kare dimokuraɗiyya. In dai musulmi ne ke, ka yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to ka daure. Kuma ina maimaitawa yan uwa, duk inda ne majalisi, an zaɓe ka sanata ko rep, to fa ya kamata kai ma kai koyi da waɗancan mutanen. Direban da za ka ɗauka fa, ɗauki ɗan gida. PA ɗinka, ɗau ɗan gida. Sakatarenka ba sai lalle fitsararriyar mace ba, ɗau na gida. Ɗan sanda za a baka, kira wani gida, ɗan garinku, ɗan ƙauyenku ko ɗan anguwarku. Su waɗancan suna da haɗin kai. Duk gidajen man nan in ka je ka duba, mafi yawa sai dai da abin ya yawa, ya Rano, su a Aliko, su Shafa, su ainihin wannan mai sunan ɗayan, su Mai Kifi, Mala Adamu, su ne ma za ka je zaka ga da yawa ma akwai duk irin naka ne a wajen. Amma sauran da gaba ɗaya ba naka ba ne. Ya kamata duk abin da za ka yi, kai ma ka jawo naka jikinka. Kai kuma in an ja ka inuwa, saura ka ture mai gidan rana. Eh, in an ja ka inuwa, saura ka kori mai gidan ka tura shi rana, shi kuma ka kwashe mar ƙafa. To duka irin waɗannan, a ofishinka a ga akwai naka a wajen. A ofishinka akwai naka a wajen. A cikin motarka akwai naka a wajen. Kai, abincin da za a dafa ma ya kamata naka ya dafa maka. To ita matarka kiwa take ne? Eh? Matarka kiwa take ne? Wanda ka ɗauko ɗin nan yana dafa maka abinci, yana fa cin kare da alade. In ya ga dama ya iso namansa na alade a kasuwa, ko bushmeat nasa, ko naman kare ya so a kasuwa, in fa ya zo a cikin yadda yake dafa maka, a nan fa zai dafa tasa. Illa iyaka ya zare maka naka naman ya ci nasa.
Kai baka sani ba, kana cewa wannan kuku ya iya kaza, ko baka ci alade ba ka sha romo. To ku yi hattara, ku dinga sawa 'yan uwanku suna dafa muku abinci. 'Yan uwanku suna dafa muku abinci. Akwai mata tsofaffi wanda ba su da aure kuma sun wuce aure, amma sun iya girki. Kada kuwa irin su mana ka kawo, za ta yi maka ma tarbiyyar 'ya'yanka, za ta koya musu ma tatsuniya irin ta mutanen da. Sannan 'yan bautar ƙasa, 'yan bautar ƙasa, nakan yi taimako ƙwarai wani lokacin idan wani na ji zai je bautar ƙasa wasu garuruwa, na yi ƙoƙarin ce to ina za ka kai gari kaza, in ce to akwai wani, in ka je ka tafi wajensa. Mafi yawan mutanenmu in sun je bautar ƙasa a Hausa kwatas suke zama a masallacin Juma'a. Ka tambaya, ai nan da yawa kun je bautar ƙasa, ga kunan da yawa. A Hausa kwatas suke zama wajen Sarkin Hausa. Ba wanda zai sa ba shago, balle a baka gida, a baka gida ɗaki ka zauna baka isa ba. Amma nasu in sun taho nan, kafin su zo tana gurin yar uwarta mai kitso, tana wajen yar uwarta mai matsa mai, tana gurin yar uwarta mai supermarket, yana gurin dan uwansa mai guri kaza, yana gurin dan uwansa mai waje kaza. Suna ƙauna, ba ina kin su ba, a'a, suna ƙaunar junansu, kuma sun yadda nasu nasu ne. Kai ba kai da dan uwanka dan uwanka ba ne. Lokacin da ka samu, lokacin za ka yi sabon aboki. Lokacin da ka samu, lokacin za ka yi sabon aboki. In ba ya sa ba, lokacin za ka yi sabuwar mata. Wannan ta da 'yar ƙauye ce, ba ta iya ado ba, sai ka samo 'yar kwalisa, sai abin da Allah ya yi. Ran da abin ya kubuce, ta gudu ta barka da tsohuwar matarka. Sunan dama tsohuwar matarka, inna Allah ma asabirina. Ita ta ɗebi abin da za ta ɗiba ta gudu. Yan uwa, akwai maganganu da yawa, tunda watakila rana ita yau za mu yi sallama in Allah ya yarda, ko Alhamis ko rana ita yau. Amma dai za mu dinga jefa kalmomi saboda duk ga kwanan matasa tashi kuke yanzu. Kowa yan digiri ga sunan, yan masters su ma ga sunan, yan waye da waye duk ga kunan. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Wajen tsoron Allah nan mu yi abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yaba mana. Mu ƙaunaci junanmu yan uwa. Duk inda muka san za mu ɗinke ɓaraka tsakanin yan uwa da yan uwa, mu ɗinke. Inda duk muka san za mu ja wani ɗan uwanmu, Allah ya yi maka baiwa, ka samu wani ofis, yi ƙoƙari ka jawo ɗan uwanka, ko iliminsa bai kai ba, kira shi ya dinga zama. Idan ana neman wani ma'aikaci ka masa, sai ka ci to ai ga wani yaro, ai gawa ne, ai gawa ne, kai hattara. Yanzu yau a ce ka Sabon Gari, Faransu Road, Faransu Road, Ƙofar Ruwa, ko an ƙara gaba Sarkin Yaƙi, ko an ƙara Fanisau, baƙi waɗanda ba musulmi ba in suka rufe shaguna yau gaba ɗaya, sai mu tsaya cak. Ƙofar Ruwa a rufe, kemis ɗinsu su rufe, kayan gini su rufe, kayan kaza kaza su rufe, shikenan. Sai dai mu je kasuwar Yan Kaba mu so ta sai da tumatiri. To mi zuciya, su zuciya suka yi, sun yi zuciya, suna son junan, suna ƙaunar junansu. Ko yanzu abin da yake a masallatai da makarantu da makabartu, ai ga gidajen mishan nan manya, coci-coci manya, tafi Sabon Gari kai kallo, wa ya taba zuwa ya tsaga shago a gefen coci? A gaya man ɗaya. A ba yanzu nake so amsa ba, sai gobe, ku bani amsa gobe. Wa ya taba zuwa ya tsaga shago a ƙofar coci? Sai masallaci, Saboda shi ɗakin Allah ne, don an raina ɗakin Allah. Haka makarantu, ai ga makarantu nan na Kiristoci, ga su nan a Sabon Gari, a je a yi shagunan man. Ga makabartu nan na Kiristoci, a je a yi shaguna makan makabartun. Saboda Allah, in ana magana kun san gaskiya ƙiri-ƙiri, amma sai ku ƙi. To ba abin da ya kamace mu wallahi mu gaya wa kanmu gaskiya. Nan Kano 99.5 mu ne. In kaga wani zuwa yayi, in kaga wani zuwa yayi, 99.5 mu ne. Dan me ba za mu gaya kanmu gaskiya ba? Da kanan haka take? Ai ba haka take ba. Da ka buɗe rediyo ka ji wani na dankara uban wani zagi. Kullum ka buɗe rediyo an bugewa ne, an sacewa ne, mace ta ɗaure mijinta, ta kwara kishi ya rubuta, wani ya yi fyaɗe wa ‘yar uwarsa, wani ya yi fyaɗe wa ƙanwarsa, wani ya yi wa ‘yarsa ciki, wani ya yi kullum. Sai ka ce mu kaɗai ne muke sabo a Kano, sauran mutane waliyai. Mu Kano mu ne ba mu da kirki. To mai hattara, in za mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, ko ina a duniya ana sabo. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi, Allah ya ce munafiquna, wa min ahli al-madina. A Madina ma da munafiki, ba wai a Kano kawai ba. Amma kullum in kana jin labarai, Kano an yi kaza, Kano an yi kaza, PRO na 'yan sanda ya tabbatar da an yi kaza, an yi kaza da kaza da kaza, mutane su karo da mota, sun yi shaye-shaye, motar ta kama wuta, mutanen su ƙone, amma gobe ba za a hana wani gudun ba. Mutane suna cin wuta ba taimako. Mutum zai hau mota sai ya bugu a tasha, an sani ana kallonsa. Allah ya jiƙa Malam ya faru kuce wata rana wani na so a kai shi iyafar da wuri, ya ce da Allah, da Allah a sama min wanda zai kai ni iyafar kan in yi latti, saboda da mota akwai gosulo. Sai wani ya ce kai ajali, wa wani ɗan shaba ne sunansa Ajali, shi baya tsayawa, baya tsayawa danja, bai tsayawa mota. Sai ya ce ajali shi zai kai ni, ya ce a ce na fasa. An san su ba, suna nan, an san su wanda za su a tashar mota, an san su. Wani sai ya bugu sannan zai ɗau motar. Ina can ina sha, sai an gama da komai da komai, an sallami mota zuwa sallame shi. Baka gane da ka kalli direban inda za ka kalle shi, ka san wannan bai kamata ka hau motarsa ba, amma sai a kawo shi a gurin ne sai ya hau motar. Kana yi duk inda ake kwana kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk inda ake kwana an taka birki, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Sai kun je kun tsaya cewa ne, eh, ka kalli fuskar direban nan kuwa? A tashar mota sun san mugu ne, amma an gaya maka. To duk irin waɗannan ga sanan, ga malamai su ma sun karɓi nasu zage-zagen. Malamanmu na Ahalari yau ba kowa ba ne, malamanmu na Ishimawi ba a ganin girmansu, malamanmu na Izziya da Risala ina ruwan wani ma da su, malamanmu duk nasu Askari ma ina ruwan da su. Tafsirin Jalalaini ma yanzu an wuce shi, wai tafsiri na Jalalaini Mahalli an ma wuce shi, sai na wani profesa, na wani dokta, na wani waye baka ma san shi ba. Wannan nan da suka dasa maka addinin su ne masoyanka na asali. To babu ruwanmu, abin da muke buƙata kawai shikenan, ba liman huɗu ba a masallacin Juma'a ya icara a kabara. Ka ji malami yana wa'azi ana ihu, kai ka ce bal aka ci. Ko kuwa saboda Allah jama'a, mai wa'azi yana wa'azi yana huɗu ba a masallacin Juma'a inda ake sunkuyi da kai, kai ka ce akwai tarkon tsuntsu a kanka, tsuntsun ya hau bai fada ciki ba. Ka san an ce mai tarko bai daga kara ko? Kar ma ka yi motsi don kar ya gudu. Haka ake son kana jin huɗu ba kai shiru. To ana hudubar ana ihu wai da sunan Allahu Akbar. Shi kuma yana jin Ƙarfi, yana jin wani nishaɗi, yana jin daɗi, zai ƙara. Ga wa'azi duk in muna yi, kowa sai yana wa ɗan uwansa habaici, sai habaici a wa'azi, sai habaici, sai habaici, kowa habaici. Ina ne yanzu aka je ka samu ana wa'azi da mai wa'azin da mai sauraro suna kuka? Ni da ban sani ban dai da akwai, ka je ka gaya masa mana addu'a za a tashi. Inda za ka je ka sami mai wa'azi yana wa'azi, ya samu irin ko iza waqatul waqi'a ko alqari'atu ko kaza, annabi cewa yayi suratul Hudu ta sa shi yayi furfura saboda firgita abin da yake cikinta. To ya za mu yanzu? To wani idan yana wa'azin sai ka ɗauka Allah ma shawara yake da shi, ya gaya masa 'yan wuta, ya gaya masa 'yan aljanna, shi na cikin 'yan aljanna da abokansa, waɗancan suna cikin wuta da abokansu. Allah ka ya gafarta mana. Allah, waɗanda Allah yake wa gafara a wannan darare, Allah ya sa mana cikinsu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Halin da muka samu kanmu a ciki ba irin da bane. 'Yan siyasa, ko da suna 'yan siyasa na nasu ne, wannan wasan gauta suke yi a cikin radiyo kuma, amma gaskiya ne. A ce da ana sai da buhu na shinkafa ko na kaza 8,000, yanzu 30,000 da wani abu. Sukari da 7,000, 6,000, ana sai da shi 30,000 da wani abu. Babu daɗi, ba daɗi. Kuma abincin ma gaba ɗaya yanzu babu albarka. Kuma kun lura ma yunwa ake yi. Yanzu mutum zai ci abinci mai nauyi, kafin a jima ya narke, ya narke. Ga kwanaki suna gudu, yau azumi 20 da, yau 21, kamar yau muka zauna gurin nan 21, nan da rana ita yau ana sallah, ana neman sallah tana kusa. Allah ya kawo shekara ta zama kamar wata, wata ya zama kamar mako, mako ya zama kamar kwana ɗaya, kwana ɗaya ya zama kamar ka ƙeta ashana. Kana zuwa yanzu kana kwanciya bacci, baka juya ba, a salatu khairu minan nawmi. Inda za ku tsaya kuna hira a ƙofar masallaci ko a ƙofar gidanka, gari ya yi sha, alfijir ya ke to ai gari zai waye. To da Allah yan uwa, mu yi amfani da wannan dama mu yi wa shugabannin mu addu'a. Shi shugaba ba wai shugaban ƙasa ba, ko shugaban ma'aikata ne, ko da shugaban wannan filin ne na Embahead misali, ai akwai Hamisu a nan ko ba shi ne shugaban wajen ba, dole sai ka yi masa addu'a ta alheri. Duk wani shugaba a yi mara addu'a ta alheri. In ya zama nagari, ka zama nagari. In bai zama nagari ba, kai ma abin zai shafe ka. Shugaban ƙasa karka la'ance shi, gwamna karka tsine mar, minista karka tsine masa, kowane shugaba karka la'ance shi. Idan ka la'ance shi, in ya lalace, in ya waiwayo ya cije ka, kai za ka ji zafin cizon. Mu bi su da addu'o'in alheri. Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. To shine Allah ke cewa inna ba'd dhanni ism, zato zunubi ne. Wala tajassasu, kar ku dinga binciken abin da ƴan uwanku suke yi. Kana bibiyar gindin mutum, me yake yi, yaya yake. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kar ku dinga yi da juna. Wannan ya wuce a yi maganarsa, wannan ya wuce. A sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta yi da Safiya yar uwar zamanta, tana irin kishin ta ce wannan da yake gajera ce. Annabi ce kin yi da ita? Ta ce ya Rasul aka ce ya kware kuwa. To ina in ka mozanta mutum, algibatu in ji annabi ashaddu min zina, yi da mutum ya fi zina tsanani. Mazinaci zai zina tsakaninsa da Allah ya tuba. Me yi da mutum sai wanda ka yi da shi ya yafe maka, sannan Allah ya yafe ma. To ya za a yanzu gari ya waye, rana ta faɗi, baka yi da wani ba? Ina da wahala. To mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari da salati ga annabi Muhammad, mu yawaita karatun alqur'ani.
Waɗannan darare da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɓoye abubuwa na alkhairi, mu dinga raya su. Ko nafila raka'a biyu Allah ya hore ma bayan an yi ashan ka koma gida cikin dare kan a kira a salatu, ka tashi ka yi nafila raka'a biyu, ka yi istighfari, ka yi addu'a, ka roƙi Allah. Shi mai addu'a baya rasa ɗayan biyar, balle ma yanzu. Ko dai abin da ka roƙa Allah zai baka. Kuma malamai wanda suke zuwa gurin malamai, wannan ya ma addu'a, wannan ya maka addu'a, wannan ya ma addu'a, duk Allah fa ya karɓa. Kar ka ɗauka wai wannan malamin ya yi maka, wancan ya yi maka, wannan ya, a'a, an karɓa. Idan akwai malamin da yake da rabo a wajenka, sai a yi bakon malami. Ko wani ya ce, mama wane, ya yi lamarin na ke ce, ai wallahi har yanzu. Ce to zo mu je, akwai wani abokina, zo mu je, Tijjani Bala yana nan a yan bahir, zo mu je maka addu'a. Da an zo nan muka yi masa fatiha, gobe dama abin ya zo yana bayan kes ɗin can, kaɗan ya rige ka taɓa. Duk addu'a da aka yi ma da wadda ka yi, Allah ya karɓa. Idan ina da rabo a wajenka, sai ka zo yau sai maka addu'a, gobe sai ka daka ce, malam, ai Allah ya biya buƙata. Dama abin ya zo kusa, ni ne nake da rabo fiye da waɗancan. Ku dinga lura jama'a, duk wanda ka sa yi maka addu'a Allah ya karɓa. In dai wani na da rabo wajenka, shi kuma ya zo ƙarshe sai ya samu a gurinka fiye da waɗancan. To ko dai abin da ka roƙa Allah ya amsa, ko kuma ka yi zunubi sai Allah ya yafe ma laifin saboda wannan addu'a, ko kuma wani bala'i zai same ka. In ya baka abin, ga abin ka samu amma ba za ka iya ci ba saboda ka gamu da bala'i, sai a ɗauke maka wannan bala'in, kai baka ma sani ba. An hana ka amma kana ta surutu. In ka zo na ni na yi ma na yi na yi na yi, to da wa kake? Allah za ka wa gunaguni? Na yi na yi na yi, ina jin ka. Ya ce an na biya maka, baka sani ba ne. Ko kuma ka yi wani babban zunubi, sai Allah ya yafe maka, ko kuma ya ajiye maka, ya raba ma biyu, rabi a nan, rabi a can. Ranar kiyama Allah ya nuna maka gurbin addu'o'i da kake yi, sai ka ji wani irin daɗi da farin ciki. To in ka yi addu'a Allah yana amsawa, saboda Allah ya yi maka garanti, wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wati da'i za da an falyastajibu li. Allah ya baka adireshi. Walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Allah na da sunaye 99 mafi kyau, ka roki Allah da su, Allah zai ansa ma. To Allah ya hana ka yi da ɗan wanka, Allah ya hana ahibu dukum. Allah ya ce ɗayanku yana so an yi ya kula lahama akhihi mayitan. Kana son ɗan uwanka ne ya mutu, kane kowa, aka sa wuka aka yanko namansa, aka ce ka ci, za ka ci? Allah ya ce to fakari hitimu, haka in mutum ya tashi bayan nan kar ku yi da shi. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ku ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan mai karɓar tuba ne da yawa, kuma mai yawan gafara. Kar kai wani alfahari, kai wani ne, kai wani, kai wani, tsaya ka ji. Ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku duk mutanen duniya, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Allah ce mu muka halice ku maza da mata. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ta'arafu. Mun sanya ku kabilu daban-daban, harshe daban-daban. Yadda Inyamuri yake kabila, kai ma Bahaushe kabila. Yadda Tibi yake kabila, kai ma Bafulatani kabila. Duk wanda ya gani Balarabe ma kabila ta Larabawa. Allah ce na sanya ku don kusan juna, amma kada fari ya yi wa baki dariya. Kul kada mai ƙiba ya rena ramamme, kada dogo ya rena gajere, ko gajere ga ƙiba abin da dogo. A'a, kar wane ga wane, a'a, inna akramakum indallahi ataqakum.
Wanda ya fi girma a wajen Allah, wanda ya fi tsoron Allah. Ba ruwan Allah da Balarabe, ba ruwan Allah da Bafulatani, ba Haushe ba Barbare, mai jin tsoron Allah. Abu Jahil Balarabe ne, yana wuta yanzu. Abu Lahabu Balarabe ne, yanzu yana wuta. Ba magana Larabci ake ba, tsoron Allah. Kai kuma mai karatu da Allah ya baka Alƙur'ani, kana aiki da Alƙur'anin, ba karatun ba. Eh, za ka iya rerewa, za ka iya yin tahajjudi, za ka iya yin sallah ashen. In ana musafa za ka kama lasifika sai inda ka tsaya. Allah ya kiyaye ka sharrin riya. Idan riya ta shiga, abu ya ɓaci. In riya ta shiga, abu ya ɓaci. Da zarar jiji da kai ya zo, abu ya ɓaci. Kar ka ɗauka kafuwa ne, a'a. Inna akramakum indallahi ataqakum. Bahaushen Kano bai fi Bayaraban Sabon Gari ba musulmi. Bahaushen Kano bai fi Inyamurin Sabon Gari ba musulmi. Wanda ya fi tsoron Allah shine a gurin Allah. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, yace wata rana muna tare da Annabi Muhammad, muna tafiya cikin Madina, sai manzo Allah ya zo wajen wani kabari. Da ya zo wajen wani kabari sai ya ce, innahu ma yu'azzibani, wannan mutanen kabarin fa Allah yana musu azaba. Shi annabi ya ji, saboda dan gata ne a gurin Allah. Wa ma yu'azzibani fi kabirin, Allah yana musu azaba. Da wa da kuka binne a nan? Sai aka ce da wani da wani. Ya ce to ɗaya dalilin da Allah yake mar azaba, idan zai fi tsari sai ya juya tsirecinsa, mutane suna kallo, baya suturcewa. Shi kuma wannan ɗayan mai yi da mutane ne, duk inda ya zauna sai ya yi da mutane. Duk inda ya zauna, kai baka san wani na kaza ba, sai ya gaya maka yana yi. Akwai wani bawan Allah ya ce, wallahi ina sane da wane yana mugun aiki, amma ina jin tsoron in gaya wa mutane gudun kar nima in fada cikin wannan aikin. Lokacin da kake aibata wani, ai wane kaza yake, ai wane kaza yake, ai wance kaza take yi, ai wane kaza yake yi, wallahi in baka yi sa'a ba sai Allah ya bashi lafiya, kai kuma ya dora maka abin. To ga shi ne manzo Allah ya sa aka yanko wani ɗanyen itace ya sa akan kabarin, ya ce watakila ko za Allah zai musu rangwame matuƙar yana ɗanye. A fa Madina, ba a Kano ba. In an wani Madina haka ya na Kano? To ya kamata yan uwa mu kare harshe, mu kare harshe daga yi da mutane da annamimanci. Annamimi bai shiga gidan aljanna. Shi annamimi ai ashana ce. Shi mai yi da mutane shi magulmaci ne, amma annamimi shi wuta yake haɗawa, wutarsa ta fi gobara, sai haɗa rigima a makota, haɗa rigima a gari. To mai hattara yan uwa da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala, mai hattara, mai hattara, mai hattara da fushin Ubangiji. Kuma yan uwa mai ƙoƙari duk abin da muke yi. Zan yi maganar munafinci gobe, munafiki. Wannan dai haka dan so mun tabu ne, ɗan ɗauraya muke saboda azumin yana tafiya, kuma don haka yi sallama, kuma sai Allah ya maimaita mana baɗi. Abin da kawo maganar munafikai saboda karatun jiya da waɗannan munafikai da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna raunana rundunar muminai. Akwai yaƙin nan na Gwalalo da aka yi na Madina. Dama na sha muku bayaninsa ba ɗaya ba biyu ba uku ba, shi yasa ma muke zarcewa akan abin. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mu'jiza. Wato musulmai wanda suke tare da Annabi sun gamu da tsoro, sun burgita, har ɗaya ma ba zai iya fita yi fitsari ba saboda kafirai sun kewaye su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai Gabansa garau garau, ba wani abu da ya taba zuciyarsa. Da aka zo yaƙin, na yi muku maganar Salman al-Farisi jiya, ya ce, ya Rasulullahi, mai haka mai gwalalo yadda in doki ya zo ba zai iya ƙetarawa ba, in ya fada ba zai iya fitowa ba. Aka yi wannan. Manzala yana ƙubbarsa a zaune yana kallon mayaka samari gwaraza a Madina. Ga su suna ba su da yawa ainin, in suna da yawa ma kayan faɗan bai kai na kafirai ba. An biyo su har Madina. Wallahi wani dutse da ya gagara duk wani mai abin nan, mai suna mun da ake masa dutsen na diga diga ko to mu ɗauki da diga, duk ta karye. Dutse ya yi dutse, ta karye. Suka zo, ya Rasulullahi, muna haƙa, ya manzo Allah, dutse mun buga duk ya karya mana kayan aiki. Annabi ya ce, ku nuna min shi. Ya ɗau na tasa diga mai albarka, ya ɗaga hannu ya kabbara inda ki dutsen ya gurguje. Wata walƙiya ta tashi walai, duk wanda yake gurin da kafirin da musulmin sun gani. Sai manzo Allah ya yi murmushi, ya sake ɗagawa ita ki ɗayan da sunan Allah, wata ya fasa shi, wata walƙiya ta tashi, kowa ya ganta. Ya Rasulullahi, kai murmushi. Ya ce, Allah ne ya nuna min za mu ci birnin Kisra da Rum. Wannan walƙiyar ta nasara ce. Shakiyai suna gefe wanda ake magana su cin jiya ɗin nan. Sai wani ya ce, ka ji ko mun ɓuya ma mun kasa yadda za mu yi da duwatsu, ina gaya mana Kisra da Kaisara, amma kuma suna tare da annabin. Eh, wane kana ji, kana ji, kana ji abin da yake faɗa? Nan ma ya gagare balle ka san mulkin Kisra a da da Rum, wai wane mutum? Sai ga alif lamin ta zo, gulibatun Rum. Allah ya fita fita da mulkin kafirci saboda manzo Allah, kuma aka yi nasara. Wallahi suna gefe suna yi da annabi. To kai ma ka yi haƙuri, kai haƙuri. Duk abin da za ka yi sai an ce maka kaza. In an ce maka kaza ɗin nan, in dan Allah ka yi, ya zaman ka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا
عزيزا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. To wannan yaƙi da ake yi wanda munafukai suka taka babban rawa a wajen yaƙin. Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim. Allah ya juyar da kafirai sun koma da bakin ciki, lam yanalu khairan, ba su samu abin da suke nufi ga rundunar manzon Allah ba. Sun juya, sun ji kunya. Wa kafallahu almu'minina alqitala, Allah ya isarwa mu'minai yaƙin. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai ƙarfin iko ne, mabuwayi, ba taba ganin abin da ya gagari Allah ba. Na'am.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون
فريقا. وأنزل الذين ظاهرون من أهل الكتاب من سياسيهم. Allah Tabaraka wa ta'ala Sai ya ba muminai kyakkyawar nasara. Su kuma Yahudawa da Banu Ƙuraiza duk mun riga mun yi bayani. Waka zafa, Allah ya jefa tsoro na muminai a cikin zukatansu. Da ya jefa tsoron nan a cikin zukatansu, me ya faru? Fariƙan taqatuluna, muminai suka dinga kashe kafirai, suna kama waɗansu kafirai da dama daga cikinsu. Allah ya ba muminai nasara a wannan yaƙi nasu. Na'am.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Qadira. A bayan wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai gadarwa da muminai ƙasa su, suka samu kyakkyawar ganima da gidajensu da dukiyoyinsu, da ma ƙasa wadda ma ba ku je zuwa gare ta ba, wa kuma arzan wadda yari da gidajensu gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara musu ma da Haibaru, domin ita an kama ta ne bayan yaƙi da Bani Ƙuraiza. Mumine sun buɗe ta. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah Tabaraka wa Ta'ala mai iko ne bisa dukkan komai. To, addinin Musulunci bai bar kowa ba. Duk matsayin da kake da shi, addinin Musulunci zai ja ma kunne, zai maka birki, zai nuna maka inda za ka bi. Ai alwala, mala'ika Jibrilu alaihi salam shi ya zo ya koya manzo Allah yadda yake alwala, ya kuma zo ya koya masa lokutan da ake sallah, lokutan da ake sallah da izinin Allah. Manzo Allah kuma da yake huɗu ba, in zai sallah da tudu yake hawa, domin me? Mutanen da suke baya su dinga gane yadda yake ruku, ba sun kuyo ba, su gane yadda yake ruku da ɗagowarsa da nutsuwa da sujjadarsa suna kallo, da dawowa ya zauna da nutsuwa, da komawa da zama, da yadda yake sallama. Ai ya koyawa al'ummarsa. Ba shi ne ake muke ta yi ba, muna ta yi, muna ta yi zuwa nan, har ta samu malaman mu baƙaƙe tun ana cikin farare. To kai mai sauraro, kar a dinga ce ma kai sharifi ne, ko kai ɗan malami ne, ko kai malam ne, a ga kana wani wasa, wai sharifi wai a gidan giya. Yana ce ai ba giya ke sha ba, ai ruwa ce, ai jadda ne, ai jikan annabi ne. Ina, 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 sai dai ka ɗauko inda annabin ya ce ka sha giya. Wasu waye jikokin annabin ne? Hassan da Husaini, su ne sayyida shabab ahlul janna, su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Sai ka ɗauko tarihinsu, haka suke kamar yadda kake a ce wai kai dan malam ne, ai malami ne, ai dare ɗaya zai kira Allah, Allah ya yafe mar. In Allah ya ce ya kifa, ko tare suka yi mulkin da Allah, ai sharifi ne, ai kaza da kaza ne. A'a, in sharifi ne kai, sai a zaunar da kai a nuna maka Allah. Haka Annabi Muhammad yake, kuma haka ya ce a yi. To bari ka ji, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai ƙyale su ba, balle matarka, balle matar malam. Ya yi kacce-kacce da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Ludu. Alƙur'ani ya musu fata-fata, ya kai su wuta. Matar Annabi Nuhu da matar Annabi Ludu, saboda ƙin biyayyar Allah da annabawan. Ya girmama matar Fir'aunu saboda ta sallama wa Allah. Amin. Barka ji me ya ce.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا، إن كنتن تردن أمتعكن وأسرحكن سراحا
jamila. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, faɗa wa matanka. Karatu ya dawo gida. Matan annabi ne suna son su dan ji daɗi, suka ce kuma suna so su dan fantama. Ya ce to ni ba da komai sai abin da Allah ya hore min wanda zan baku, amma ina da Allah. Sai Allah ya ce a ba wannan za ku taɓa? To ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, faɗa wa matanka, ka ce masu in kuntunna turidina alhayata duniya, idan kuna buƙatar rayuwar duniya, wa zinataha, da adon duniya, fata alaina, ku zo, umarti kunna, in ji da ku daɗi, in ce na sake ku, wa usarrihunna sarahan jamila, in sauwaƙa muku kowace ta je ta zauna ta nemi jin daɗin, amma ni dai ban da shi. To in ba haka ba ba.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا
عظيما. Wa in kuntunna turidina Allah wa hayatad dunya, in kuma kuna da Allah ba mai motar nan hanya ya wuce, da Allah ku bashi hanya, ku bashi hanya, a buɗa masa, a buɗa masa, da Allah ya wuce, a buɗa mar hanya, a buɗa masa ya wuce, a buɗa masa, a buɗa mar a hankali ya wuce, da Allah. To wannan wa usarrihu kunna ko sarahan jamila, in sauƙaƙe muku sauƙaƙewa mai kyau, in ba ku ɗan jin daɗi kuma mu rabu. Amma wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, idan Allah kuke buƙata da manzan Allah. Na jama'a ku ji wannan karatu, ana ta cewa mu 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 mutu an dawo gida. Wannan fa da iyayenmu ake, iyayen muminai matan manzan Allah. In Allah kuke nema waddar al'akhira, kuna neman samun gidan lahira, yaddar Allah, aljanna, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Allah ya yi wa masu kyautatawa daga cikinku ya lada mai girma. Saboda ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi tanadi lada mai girma in kun kyautata wa Allah, kun bi shi, kun kyautata wa Annabi Muhammadu. Na'am.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة، من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله
yasira. Su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai suke ba da sauran matan duniya. Ina ba daidai suke ba. Shi yasa sun taba Annabi, Allah yana rama mar, kuma an kare musu nasiha su san su suwaye. Kamar da yanzu nake ce ma, kar a ce matar malam, kar a ce ɗan malam, kar kuma a ce malam, kar kuma a ce jikan Annabi ne. A'a, ga abin da Allah yake gaya matan Annabi. Ya nisa Annabi, ya ku matan Annabi, man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin, duk wadda ta zo da wani abu na asha, na laifi, yudha'af lahal azabu dhifaini. Idan matar farar hula ana mata azaba ɗaya, to ta Annabi biyu za a yi mata. Gara ma ku sani, ku nutsu. Kaga fa ba su yi ba. A'a, ana nuna maka ne, ana nuna miki ke matar malam, ke matar shehi, ke matar halifa, Ke matar gwani, ke matar gangaren, ga matan Annabi. To, yanzu al'amari ya kai intaha. Na jin wani malami yana faɗa wa wasu almajiransa, wata malama ce mai wa'azi, ta sha ƙunshi, lalle da fulawa a hannu, amma wa'azi take. Tana wa'azin, lallen take nunawa, tana haka, tana haka, lallen yana, fulawa tana nunawa. Da kansa malamin ya ce wannan abin ba da kuka zo da shi ba, ba fa na ahli sunna ba ne, an shiga wani karatu fa daban. To duka waɗannan abubuwa, matar malam, matar shehi, matar haliba, matar waye, a'a, ta ji abin da Allah yake gaya wa matan manzon Allah. Kar ma a dinga kiran ki wance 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 wance, a'a. Man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin, wadda ta zo da wata alfasha mubayyinatin, yudha'af laha al'azabu du'ifaini, za a ninka mata azaba riɓi biyu. Wa kana zalika ala Allah yasira. Duk wanda ya kauce wa umarnin Allah, mai sauƙi ne Allah ya kama shi. To, matan mafi da mu ake, su can sun tsira, matansa ne a duniya, matansa ne a aljanna. To, kuma su suka yi mataka ba. To, ina matan malam? Matan malam, matan malam. Eh, a dinga ce ai ba ai matar malami ce, ai dare ɗaya Allah zai mata gafara. To ke kuma matar waye? Ai baiwar Allah ce, kadangare ma bawan Allah ne. Na'am.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا
karima. Sai kuma Allah ya jawo hankalin su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan manyan iyayen namu, ya gaya musu can, sai ya ce wa manya kanumin kunna, a cikinku kuma wadda ta bi Allah, wadda ta bi Allah, ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta dinga biyayyar Allah, tana alheri, tana addu'a. Cikin matan akwai wanda ya faɗa, ya ce bayan ya bar duniya, wadda za ta riske shi a kabari, wata mai tsawon hannu, wata mai dogon hannu. Sai mata da suka dinga ɗan jarabawa, ashe nufi yake wata mai yawan sadaka, mai yawan alkhairi. Amma kuma da yake khatimin nabi'ina ne, kuma yana tare da wata yarsa, yar gatansa, a sai da Fadima, ina cikin ciwon ajalin, ya jawo ta, ce zo ki daina, karki kuka dan na tafi, kawo kunnanki. Ya yi mata raɗa. Bayan ta yi kuka, ta yi dariya. Aisha sarkin naci tana son ta ji labarin karatu. Eh, me ya gaya miki? Ta ce a ba zan gaya miki ba. Sai can, me ya faɗa miki? Ta ce ya ce a nan gidan ni ce zan fara zuwa in same shi. Ka ji masu abu, ita za ta fara zuwa ta same shi a aljanna. To kai yanzu ka tafi kuma kun yi dariya. To mu roƙi Allah gafara. Muna cikin wata ne mai albarka ko? Ai kaga ɗazu da muke magana, duk wanda ta taba Allah da manzo Allah za a yi mata azaba, duk kun yi shiru. Yanzu kuma da aka ce Allah zai mata baiwa, duk mun yi dariya. Mai fata Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta wa iyayenmu mata da matanmu na aure da 'ya'yanmu duka, Allah ya musu gafara dan albarka Annabi Muhammad. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn. Allah ya ce za mu ba ta lada riɓi biyu. Wato idan matarka ta yi abu lada ɗaya, to matar manzo Allah in ta yi sai a ninka mata, saboda ai a gindin maganin take. Wa atarna laha rizqan karima, kuma mun yi mata tanadin arziki mai girma. Allah ka samu dace. Na'am.
يا نساء النبي لستن كأحد من فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا
ma'arufa. Ana dai gaya wa matan manzo Allah domin matan duniya su yi koyi da abin da annabi Allah ya gaya wa matan annabi. Mu an ce da mu walakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna da kyakkyawan koyi da matan da manzon sallallahu alaihi wasallama. To ku kuma matan muminai yaya? Kuna da koyi da matan annabi. Ba za ku zama kamar su ba, amma sai a kwatanta. Ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da sauran matan duniya ba. In taqaituna, in kun ji tsoron Allah, kuna da ƙarin girma da daraja wajen Allah. To sai Allah ya gaya wa matan annabi, fala tahdana bil qawli, kar ku dinga in za ku yi magana, in za ku yi magana kar ku dinga ɗaga magana. To a nan fa akwai rigima. To wajen magana ko magana da mazaje ko yaya, ya za mu yi da matanmu da suke aiki a ofis? Ya za mu yi da matanmu da suke aiki a gidajen radiyo? Ya za mu yi da 'ya'yanmu da suke aiki a gidan rediyo da talabijin? Ya za mu yi da matanmu da suke fita suna haɗuwa da maza? Ya za mu yi? Ya za mu yi? Suna aikin asibiti, wani zai kawo matarsa, wani zai zo, akwai da za a yi mar. Yaya za mu yi da waɗannan matan? Kwanan nan muna wani kwamiti, ba daɗe ba, ya kai wata 7 ko 8 haka, wani ɗan kwamiti ne ɗan kware-kwarya aka haɗa mu. Bayan an ƙaddamar da kwamitin sai aka ce to za a yi hoto a waje. Sai wata ta zo kusa da ta ce, ni kusa da ustaz zan tsaya. Ya a ai babu wani magana a ta zo kuma tsaya kusa da ustaz ɗin. Ya kada maka lamuwa, aka da maka ya faɗa rami. Kuma aka yi hoton, kuma ka ɗau hoton ka kai gida ka liƙa matarka ka ajiye, ko ta kai wa mijinta, ko a liƙa a ofis. Ya za a yi? Kai dai ba za ka ce ya halatta ba. Kar ka halatta, kar ka halatta. Sakatariyarka ce ta kawo maka wata takarda tana neman kai sign, ta nan bayan ka za ta bullo, ta nuna, ta buɗe fayil ta sa maka a gabanka, ta sha turare da mai mai kanshi. Kai dai ba za ka ce baka ji ba. To ko shugaba ce a wata ma'aikata, wani babban mutum mai kama da wannan ma'aikatar ya kawo ziyara, ya ba miƙa mata hannu, ita ma ta miƙa mar, su jijjiga juna, shedan ɗaya shedaniya, shedan shedaniya. To ya za ka yi? Idan ka yi sabo, ka yadda ka yi sabo. Ina fata ku gane. In ka yi laifi, ka yadda ka yi laifi, kar ka ce baka yi ba. Shine abin da Allah baya so. Ka yi, ka yi, Allah na tuba. Shi yasa wajen alwala, hannunka ka wanke wannan da wannan ƙananan laifuka, Allah ya yafe ma. Kurkura baki, kalmomi da kai, ƙananan laifuka, Allah ya yafe ma. Shaƙa ruwa a hanci, ai na gaya maka ɗazu, ka ji turaren da shafa, ai ka ji ƙanshin. Shaƙa ruwa a faci, ka wanke fuska, abin da aka haramta ka kalla, tunda ba babban laifin ba ne, ka ba'ira sai tuba. Ƙananan laifuka, fuska, in mace ce ta taho nan ka kalle ta, ka ɗan kau da kai, sai ka ga biyar. In ka sake juya wannan sai ka ga 10. Ya za ka yi? In ka sun da kai, mota ta buge ka. To ya za ka yi? Ka tafi kawai. Allah gafurur rahim. To shi da Allah ke cewa fala tahzana bil qawli. Matar abokinka da ka yadda ya shiga gidanka, iya yadda ka shiga gidansa, in an je banda wasan da za a nuna wani abu ne da namiji zai nuna wa mace wani abin sha'awa.
Fala tahdhana bil qawli, haka aka gaya wa matan Annabi Muhammad. Fa da ma'allazi fi qalbihi maradun. An ce wata rana kafin a saukar da ayar hana sahabbai shiga cikin gida suna jiran abinci, akwai wanda ya kudure a ransa in Annabi ya mutu zai auri Aisha. Ba watakila ba da mummunan niyya kila ya faɗa ba, watakila yana ganin ko zai samu rabo ya to ma Allah ce, Allah sai ce ma ba ma za ku auri matan Annabi ba har abada, ko ya mutu ya basu ba za ku aure su ba, iyayenku ne. To irin waɗannan me ya kawo rigimar Zulaiha da Annabi Yusuf? Kaɗaita waje guda ba kowa, ga saurayi kyakkyawa, ga miji tsoho baya iya komai, bai taɓa sanin ta ya mace ba, ga saurayi kyakkyawa kuma ya zo a bawa, sai yadda aka ga dama aka yi da shi. Yaya aka yi? Falaqad hammat bi. Yaya? Wa hamma biha. Ita ta yi nufi, shi ko ya nufin ya gudu. Babu inda za kar ka taba yadda ka ce wai yayi nufin shi ma zai kwanta da ita. Ina annabawa, innahu min ibadina na mukhulla. Wane mutum? To Allah ya gaya matan Annabi, fala tahdhana bil qawli, kar ku yi magana irin ƙasa ƙasa yadda wani zai gane cewa kamar ku ba iyaye bane. Ke magana a sai da Aisha in an zo ya mata tambaya, mutum yana sunku da kai, ina akwai tambaya irin ta kamar wadda lallai mutum zai iya tambayar tunda ba yadda zai yi, ita kuma ta san amsar tunda uwar mu ne ce, kai saki jikinka tambaye ni uwarka ce, gashi kuma ya girme mata, uba ne ma, saki jikinka tambaye ni uwarka ce. Ta gaya masa ko menene, ko tsakanin namiji da mace ne, haka manzo Allah ya gaya mu. Ko ina zaune wata ta tambaye manzon Allah, ina zaune Annabi ya ce mata kaza da kaza da kaza da kaza. To matar mutumin kirki ma ko baya gari abokinsa ya shigo, a inda za ta ajiye shi daban, saɓanin in mijinta na gari inda za ta ajiye shi daban, kalmar da za ta gaya mar daban. Yanzu matar mutum abokinka ne, tana kitso a tsakar gida sai ka shigo, ai tana jin murya kan dai kai sallama za ta ɗauko mayafi ta rufe kanta. Amma in ta ce yawa ga mai biyan, ga wanda ma zai biya kuɗin kitso, a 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 aiki ya zama ɗanye. A to ai kuma zai ka ce a to na biya ban shafa kan ba, a a kai a tafiya ta yi tafiya. To ai shaɗar ne zai zo, tunda ta ce ka biya kuɗin kitso, to ba sai ka shafa kan ba kuma abu ya ɓaci ba. Ta nan fashe ya yi wa lazina amanu la tattabi'u khuduwati shaytani. Ai shaytan ne ya ce mata ta buɗe kan, kuma ya zo gurinka ya ce kai kuma in za ka biya kuɗin kitson ka shafa. To daga nan sai me? Sai abin da hali yayi. Nawa aka yi kuma nawa ake yi? To ai hattara do Allah, ana shiga gidajen mutane, kana shiga gidan mai gidanka, kana shiga gidan amininka, kana shiga gidan wani babban mutum. Da Allah do Annabi, duk abin da za a yi da mai ɗakinsa ya amince maka, ya yadda da kai, ka ji tsoron Allah. Ke kuma ya amince miki zai dinga turowa ne ki sa masa hannu, ko ya kawo miki kuɗin ofis ki sa hannu kin karɓa, ko zan turo shi ya karɓa kuɗi wajenki. Da Allah da Annabi, ke ma ki ji tsoron Allah. Amana Allah ya baki, ki hattara. Gadonsa, kujerarsa ta ƙuriya ba ta aboki ba ce, tasa ce daga shi sai ke. Allah ya halatta masa, ya halatta miki, naki ne, karki yadda wani ya hau ya zauna, balle gadonsa. Kai kuma ka ji tsoron Allah. Matar aure hatsari ce. In kana neman danja ka samu matar aure, to matar aure ita ce danja. Danja ya za ka yi da ita, ya za ka yi da haƙƙin ka keta alfarmar aure.
Ya za ka yi da mijin? Me za a gaya wa Allah? Allah na tuba? To ai ba haƙƙin Allah ba ne kadai. Allah yana ciki, mijin yana ciki. Ya za ka yi da mijin? Da na ji masu wa'azin da na taba ji muna yara, wai sai ka ɗauko, wai ka ɗauko igiya da wuƙa, wai ka je da mutumin daji ka ce to na yi zina fa da matarka, ko in ya ga dama ya yafe, wani ya ga dama ya yanka ka. Masu wa'azin turmi da suna irin wannan. Wannan dai to mun baro Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala fa da ma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Allah ya ce ku faɗi magana, ku faɗi magana, magana mai daɗi, kyakkyawar magana yadda uwa za ta yi wa ɗanta. Uwa ba za ta nuna wa ɗanta karkatar magana ba yadda zai sha'awarta. Bayan wannan fa.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم
تطهيرا. Ba ma maganar wai aboki ba, a'a, har ƙanin miji. Wannan wasan ƙanin miji da ake, ai ba ma haramun irinsa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ƙanin miji, ya ce wai ai wannan mutuwa kenan. Ai ƙanin miji sai ya dinga kwanciya da matarka, a haifi ɗa kuma irin ku ɗaya. Yi wa matarka ciki, a haifi ɗa irin ku ɗaya, babu canji. Ina fata mutane suna ganewa. Yan uwa musulmi, ai hattara fa, wasan ƙanin miji haramun ne. Tsakanin ƙanin miji da matarsa, a irin wannan magana ba ta batsa ba, ba ta jan hankali ba, a'a, sai kin bani kaza, wannan daban, ƙanin miji ne, amma kar wasan ya auce gona da iri. Duk inda mace take ta kiyaye wannan, tunda an ja hankalin matan Annabi Muhammadu. Allah ya ce wala wa qarna fi buyutikunna, ku matan Annabi Muhammadu, ku zauna a gidajenku. Wannan menene? Ha? Me ake yi? Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah yana gaya wa Annabi Muhammadu, ka gaya wa matanka wa qarna fi buyutikunna. An hana mace ta fita ba da izinin mijinta ba. Idan matar aure ta fita daga gidan mijinta babu izininsa, har ta je ta dawo, mala'ikun rahama da na azaba suna cewa Allah ya tsine miki albarka. To, idan ta ce, in kika ce za ki unguwa barka suna, to barka suna, sai kika ji an yi mutuwa a makota, tun daga ga abin sadarwa, ki kira mijinki a waya, mai gida, na zo barka suna, amma a makota an yi mutuwa, in shiga musu gaisuwa? A'a, yanzu an gayan babata ba ta da lafiya, in ƙarasa ko in dawo za mu je tare? Ya ce ki dawo gida, to ki dawo. Kar ki wuce, in kin wuce kin saba wa Allah. To ga goman ƙarshe na Ramadanu, za ka yi ta ganin mata suna zuwa masallaci sallah tahajjudi, an fara zuwa. Limaman ma suna da laifi. Sahabiyar manzon Allah ta zo gurin Annabi, ya Rasulullahi, ina so in dinga sallah tare da ke. Ce na san kina son ki sallah tare da ni, amma sallah a cikin ɗakin ki ya fi ki zo masallaci na. A'a, ku gyale shi. Kuna ji ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku gyale da Allah, da Allah kar ku musu magana, da Allah ku rabu da su. Yace na san kina son sallah tare da ni, amma ki sallah cikin ɗakin ki, sallah cikin ɗakin ki ya fi ki sallah a cikin masallaci na. Shine sai ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya yi sallah cikin gidanta, sai ta riƙi wajen ya zame mata masallaci gurin sallah. ‘Yan uwa musulmi, mace ta yi sallah a ƙuryar ɗakinta ya fi ta yi sallah a falo. Ta yi sallah a falo ya fi ta yi sallah a tsakar gida. Ta yi sallah a tsakar gida ya fi ta yi sallah a masallacin makota. Wannan hadisin manzo Allah ne, a tambayi duk malamai sun sani. Ba burgewa ba ne a ce mata sun cika a masallacinka, ka iya kira'a, kai hafizi ne, kai ka iya kaza. A'a, kai kanka namiji, ba muna sallah ashan ba? Da za ka yi sallah kai kaɗai a gida ba ta farilla ba, sallar ashan Allah ya karɓi ladan. Abin da yasa ake a cikin jama'a, abin da yasa ake yin sallar a cikin jama'a, sallar ashan, ake sallar ashan a cikin jama'a, zai ƙara maka nishaɗi da jin daɗin kana sallah, zai ɗauke maka kasala, zai ƙara haɗa soyayya da zumunci tsakaninku ku masallata. Ina fata kun gani. Don Allah, duk wanda ya zo wucewa yana kiɗa a mota, kar ku yi kowa magana. Wani so yake a taba shi ya yi faɗa, kar ku yi kowa magana. Ina fata yan uwa sun gane. To wannan shi na Allah ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a ɗakunan ku, wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku fita irin fitan nan ta ainihin jahilan farko. Lallai wajibi, wajibi, wajibi matar aure in za ta fita ta yi sutura kyakkyawa, ta lulluɓe jikinta. Wannan ƙunshi da ake yi inda hali sasafa, ina tsammanin dama saboda mijinki ma kike yi wannan kunshin mai fulawa a kafa, ba wanda ba zai duba bai kalle ki ba. Na hannu da kika yi sasafa ko ki lulluɓe jikinki, in kin yi tube a gida wajen mahaifinki, mahaifiyarki, yarki, kanwaki da makamantan wannan, kar ki kuskura ki buɗe namiji ya gani. Wala tabarruj tabarruj jahiliyatul ula, kar ku yi fita irin fita jahilai. Wa aqimuna salata wa atina zaka. Allah ya ce matan annabi ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Wa dina Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi annabi Muhammadu. Inna ma yuridu Allah, Allah yana so li yuzhiba ankum rijsa, ya tafi muku da kazanta, ahlul bait, ya ku mutanen gidan annabi. Wai dahirukum tadhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. To ina ganin muna da bayani a waɗannan ayoyi na gaba, duk ya danganta cikin gidan manzon Allah da kuma muminai maza da mata. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka sa mu bita, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Waɗanda Allah yake wa gafara a cikin wannan darare, Allah ka sa muna cikin su don albarka annabi Muhammadu. Salati 10 ga annabi. Allahumma salli ala istighfari 10, Allah ya gafarta mana. Fatiha salatul fatihi. Allah ya cikin iyayen mu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomar su. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra, Allah ya sa annabi ya cece mu. Talauci da kafirci, Allah ka kiyaye mu. Fatiha salatul fatihi. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya kiyaye mu da kiwonsa. Akwai wata baiwa Allah, Hajiya Maryam, A Katsina, matar Ambassador Saulawa da Allah ya mata rasuwa, Hajiya Maryam Saulawa, da matar Malam Makki a nan Katsina, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kera ma cikin kabarinsu don albarkar manzo Allah. Fatiha. Akwai Malam Lawal, shi babban limamin Katsina, shi ma da Allah ya masa rasuwa, mu kare masa Fatiha. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe mar, Allah ya kai rahama kabarinsa. Makaranta tana roƙon Fatiha da hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ya biya mana buƙata don albarka manzo Allah.
Amin.
Waɗanda Allah yake wa gafara a daren nan, Allah ya sa muna cikin su. Allah ya yafe mana abinda muka faɗa daidai wajen karatu, Allah ya ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka inganta zuri'ar mu. Iyayen mu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya gafarta mana. Allah ya yafe mana. Allah ya biya mana buƙata duniya da lahira. Akwai abokai da yawa da suke aikowa a yi musu addu'a. Allah ya biya mana buƙata duniya da lahira. Bisirul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك الخير.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.